Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyan mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Ba haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na Sharhu Jawami al-Akhbar, wanda shine darasi na 87 a cikin wannan littafi mai albarka. Idan ba a manta ba, a jiya mun shiga hadisi na 38 a cikin wannan littafi mai albarka, hadisin Abi Huraira radiyallahu anhu, wanda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullahi sallallahu alaihi an bai'il hasati wa an bai'il garar. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya hana kasuwancin alhasat. Alhasat shine kamar yadda za mu zo bayani nan gaba, kasuwanci ne na jahiliya da ake yi a da. Idan mutum zai sai gona ko zai sai fili, sai a ce ya ɗauki ya tsakuwa ƙarama sai ya jefa. Iya inda wannan tsakuwar ta kai, iya inda yanda za a sayan masa kenan. Kuma za a sa kuɗi a ce dubu kaza za a sai wannan gonar ko filin. Iya jifan da kai inda tsakuwar ta faɗa, iya inda za a baka na wannan gona da kasi. To shine wannan bai'ul hasat ɗin. Kaga akwai gari a ciki, wani yakan iya jefawa ɗan waje kaɗan, shikenan an cuci shi. Wani kuma ya jefa da yawa, ko a cuci mai siye ko mai siyarwa. Yana iya kasancewa wannan kasuwanci manzo Allah ya hana shi, da kuma an bai'il garar, da kuma bai'in kasuwancin garari. Garari abubuwa da yawa suna shiga, kamar yadda muka fara ji a jiya, abubuwa da yawa wanda akwai ruɗi a ciki, akwai ha'inci a ciki. Duk kasuwancin da zai zamto a irin wannan sifa, musulunci ya hana shi, ya hana wannan. Gaba ta yau da za mu tashi a kai shine bayan an mun karanta wasu abubuwa da suka shafi wannan ayar Alkur'ani da Allah yake cewa wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili wa tudlu biha ila al-hukami lita'kulu fariqan min amwalin nasi bil ismi wal udwan wa antum ta'lamun. Allah ya ce kada ku ci dukiyar da take tsakaninku ta hanyar batil, ta hanyar da take ba daidai ba. Shine algarar yana shiga ciki. Duk kasuwancin da zai zamto akwai ha'inci, akwai cuta, akwai yaudara a ciki, to sai musulunci ya hana. Sai yake cewa wali hazan nahyu anil garari allazi ja'at bihi shari'atu fil haqiqati nahyun anil akli li amwalin nas bil batil. Fal aslu anna al insana la ya'khudhu malan min ghayrihi illa bi haqqihi, fa iza akaza malan bi ghairi haqqihi an tariqi tagrir bil ba'i'i aw at-tagrir bil mushtari bihaythu yatawassalu ila sil'ati aw yatawassalu ila al-mali bi tariqihi aw bi tariqati ma yakunu fiha idrarun bayyinun wa gabanun fahishun lil ba'i'i aw al mushtari.
Fa inna haza mimma ja'at ash-shari'atu bi tahrimihi wa nahyihi wal man'i minhu. Gabar da malam yake magana akan ta shine yake cewa wali hazan nahyi, saboda wannan hani da aka yi a cikin wannan hadisi, anil garari, akan garari, kasuwancin da yake akwai rudi da ha'inci, allazi ja'at bihi shari'atu, wanda shari'a ta zo da shi, fil haqiqati, a cikin haqiqa. Yake cewa nahayun anil akli, amana nahayun anil akli li amwalin nas bil batil, wannan hani ne akan cin dukiyar mutane ta hanyar da take ba daidai ba. Fal aslu anna al insana la ya'khudhu malan min ghairihi illa bi haqqihi. Mala yake cewa abin da yake asali, shi dan adam dama baya karɓar wata dukiya ko baya cin wata dukiya, dukiyar da take daga wajen waninsa baya karɓar ta sai da haƙƙinsa. Fa iza akaza malan bi ghairi haqqihi an tariqi tagriri bil ba'i, idan ya zamto mutum ya karɓi wata dukiya ko ya ci wata dukiya, dukiyar waninsa, amma ba tare da haƙƙinsa ba, ta hanyar ruɗawa ga wanda yake shi wanda yake mai siyarwa ne, a ruɗar da wanda yake mai siyarwa, awil tagariri bil mushtari, ko kuma a ruɗar da wanda yake mai siya, ya zamto an yaudare shi, an masa garari, an sanya kasuwancin da ya zamto an ha'ince shi, mai siye ko mai siyarwa, bi haisu ya tawassalu ila sil'ati aw ya tawassalu ila al-mal bi tariqi ma yakunu fiha idrarun bayyin, ta yanda zai isa zuwa samun wannan hajar da aka siyar, ko kuma isa zuwa samun dukiyar da aka siyar da haja, amma ya zamto ta hanya ce akwai cutarwa a bayyana a ciki. Wa gabanun fahishin lil ba'i, da kuma dukan hanci ga wanda yake mai siyarwa, a ce an daki hancinsa an cuce shi, awil mushtari, ko kuma shi wanda zai siya. Fa inna haza mimma ja'at shari'atu bi tahrimihi, to wannan yana daga cikin abin da shari'a ta zo da nuna haramcinsa, wa nahyihi, da kuma hani akan yinsa, wal man'i min, kuma ana hana al'umma musamman musulmi ga gama wajen gabatar da irin wannan kasuwanci wanda akwai garari da cuta a cikinsa. Wa qawli fil hadis da yake cewa naha an bai'il hasati, manzo Allah sallallahu alaihi yayi hani akan kasuwancin alhasat. Haza misalun min amsilatil garari zukira fi hazal hadis. Yake cewa wannan misali ne daga cikin misalai na kasuwancin da ake kulla su akan garari wanda aka faɗa a cikin wannan hadisi, misali ne guda ɗaya. Wa inna ma ufrida bizikri li'annahu min al-buyu'i sha'i'ati, ma'ana sha'i'ati al-kathira fil jahiliya. Yace abin da yasa aka ambaci wannan kasuwanci aka keɓance shi da ambato a cikin wannan hadisi, domin ya kasance ne daga cikin kasuwancin da yake mai yaɗuwa, ya yaɗu sosai kuma ya yawaita a lokacin jahiliya, shi yasa aka ambace shi. Wa illa fa inna bai al-hasati huwa fil haqiqati naw'un min al-gharar. Yace to idan kuma ba haka ba, wannan kasuwanci na al-hasat a cikin haƙiƙa nau'i ne daga cikin nau'in kasuwancin da yake akwai garari, saboda ya ce na ha an bai ilhasati wa an bai ilgarar, kaga bai ilgarar alhasat yana shiga. Ya yi hani akan kasuwancin wannan alhasat, kasuwancin tsakuwa da ake yi, da kuma kasuwancin da yake akwai garari a ciki. Haza ta'amimun ba'da taksisin, wannan gamewa ce bayan an keɓance, zikirul khas ba'da al'am ke, a ambaci abu a keɓance bayan an faɗe shi a dunkule. Tanazzalul mala'ikatu war ruh, mala'iku za su sauka, sai aka ci har ma da mala'ika Jibril. Kaga mala'iku, mala'ika Jibril yana cikin su, to amma sai aka sake me ambatansa saboda nuna muhimmancinsa da girmansa a cikin sauran mala'iku, ana nuna cewa ya fi sauran girma. Shine zikrul khas ba'da al'am, a ambaci wani A keɓance bayan an saka shi cikin gamayya ta sauran abubuwa. To a nan ma saboda yaɗuwarsa da yawaitarsa a lokacin jahiliya, shi yasa sai aka ambaci wannan kasuwancin alhasad ɗin, sannan kuma aka sake faɗa a game, shi ma wannan kasuwanci ya shiga. To shine yake cewa bayan gamewa da aka yi wajen ambato, sai aka sake ambaton wannan kasuwanci a keɓance. Sai yake cewa fa zakara awwalan almisal. A farkon hadisin sai manzo Allah sallallahu ya ambaci misali na irin wannan kasuwanci. Summa ammama alaihi salatu wasalam bin nahyi anil garari ayyan kanat suratuhu wa ayyan kanat sifatuhu. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ambaci, ya game, ya faɗa a cikin gamayya ta gaba ɗayan irin wannan kasuwancin na garari, yana mai hani akan irin wannan kasuwanci. Diyan da kuwa surar wannan kasuwancin ta kasance, kuma diyan da sifar wannan kasuwancin ta kasance, ko da ba ta irin wannan ba, za a zo da na zamani a yanzu, a zamanance a ce to akwai kasuwancin da yake akwai cuta a ciki, sifa kaza da kaza da kaza, to wannan shi ma ya shiga ƙarƙashin wannan hadisi. Nan misali aka baya guda ɗaya, ƙofa a buɗe take, kasuwanci da yawa da muke da su a yanzu suna iya shiga cikin wannan ma'anar hadisin. Wal jahiliyatu kanat indahum suwar min al-bu'i kathira jiddan. Yace mutanen jahiliya a tare da su a lokacin su suna da surori, ma'ana yanayi yanayi, sifa sifa na kasuwanci da yawa sosai. Wa kanat la yahkumu shar'un wa la yadbatuhum qaidun, wa inna ma kullama allahum min sifatin aw suratin min bai'in aw shara'in aw nahwi zalika ta'amalu biha wa la yafakkiruna fi hillin aw hurmatin aw dararin aw gabanin aw gishin aw ghayr zalika. Yake cewa irin wannan sifa da jahiliya lokacin jahiliya aka suke da shi na kasuwanci, to hukunci baya mana addinin musulunci ko shari'a ba ta musu wani hukunci, ba ta kawo musu wata ƙa'ida a mana a ce an keɓance iya kasuwanci kaza za su, sai dai idan ya zamto akwai wata siffa daga gare su ko wani yanayi na kasuwanci, saye da siyarwa da makamancin wannan wanda suke ta'amuli da shi, wanda ba sa tunani, idan ba su abin da yake na shari'a wato sai shari'a ta gyara musu a wannan lokaci. Amma duk kasuwancin da za ku, shari'a ba za ta ƙayyade muku a ce ku yi kaza ku yi kaza, sai dai idan ya zamto a irin kasuwancin da ba sa yin tunani a kansa wajen halaccin abun ko kuma haramcin abun ko kuma cutar da take cikin abun, ko kuma a ce an ha'inci mutum an daki hancinsa, ko kuma an samu algusu ko makamancin wannan dai. Yace kullu hazihi umurun la yafakkiruna fiha, dukkan waɗannan abubuwa abubuwa ne da ba sa yin tunani a cikin su, me zai je zo bayan an yi. Wali haza kasurat suwarul bai mana wali haza kasurat suwarul buyu'i inda ahlul jahiliya. Saboda haka surori da yanayin kasuwanci sai ya yawaita a lokacin jahiliya, kasuwancin kaza, kasuwancin kaza, kasuwancin kaza, saboda ba ruwansu da menene haza halalin wa haza haramun, ba ruwansu da wannan, wannan halal ne, wannan haram ne, wannan akwai cuta, wannan akwai kaza, wannan kaza, ba ruwansu da wannan. Saboda haka a lokacin jahiliya sai aka samu nau'o'in kasuwanci iri-iri. Ahlul jahiliya allati yatawassalu biha ila akali amwalin nas bil batil. Lokacin jahiliya, ma'abota jahiliya din a wannan lokaci sai ya zamto kasuwancin da suke yana isar da su izuwa cin dukiyar mutane ta hanyar da take ba daidai ba, ko dai ta cuta ko zalunci ko ha'inci ko yaudara, duk wannan shine bil batil din. Faja'atu shari'atul islam kenan. Saboda haka sai shari'a ta zo, shari'a musulunci, muharrimatun zalika kulli, ta zo ta haramta wannan baki ɗayansa, irin waɗannan kasuwanci. Wali haza tajidu fi ba'd al ahadith tansisun ala ba'd al buyu'i al mu'ayyana ash-sha'i'a mislu bai'il hasad, wa fi ba'dha mislu hadha at-ta'mim alladhi yatanawalu Afradan wa anwa'an kathiratan min al-buyu'i allati yashmiluha hadha al-wasf. Yace saboda haka zaka samu da yawa, ko kuma zaka samu wani sashi daga cikin hadisai an kawo nassi akan wasu nau'o'i na kasuwanci da aka ayyana, aka fito da su fili, aka kirawo sunansu ga wanda suke yaɗuwa a lokacin jahiliya. Sai ce kamar misalin wannan kasuwancin bai'ul hasad da ake magana. A cikin wani sashen wasu hadisan kuma zaka samu an kawo su a gamayya, an dunkule wannan nau'in kasuwancin an kawo su, wanda a cikin wannan ya tanawal afradan wa anwa'an kathiratan min al-buyu'i, yakan ɗauki ɗaiɗaiku da nau'o'i da yawa daga cikin nau'in kasuwanci da ake yi, allati yashmiluha hadha al-wasf, wanda yakan iya kunsar irin wannan sifa da aka bayar a wannan hadisi. Waja'at shari'atu bi tahrimihi wa nahyi an, saboda haka sai shari'a ta zo tana mai haramta shi da kuma hani akan yin irin wannan kasuwanci. Wa bai'ul hasati allazi nussa an ala hadha nahyi, wa bai'ul hasati allazi nussa ala nahyi anhu fi hadha hadith. Mala yake cewa kasuwancin alhasat wanda aka kawo nassin hani a kansa a cikin wannan hadisi, lahu durqun adida, yana da hanyoyi masu adadi da yawa. Kana ahlul jahiliya ya ta'amaluna biha, wanda mutanen jahiliya sun kasance suna ta'amuli da irin wannan hanyoyin, suna aiki da irin wannan hanyoyi, ba hanya ce guda ɗaya ba. Masala mala yake cewa misali, iza arada shakhsun an yabi'a akhar qid'ata ardin aw juz'an min qid'ati ardin. Idan mutum a lokacin jahiliya irin wancan lokaci yayi nufin zai siyarwa da ɗan uwansa wani yankin ƙasa ko kuma yanki wani waje daga ma'ana abin da ya shafi fili ko ƙasa ko gona, idan ya nufin zai siyan masa, ya ƙulu lahu, sai ya ce da shi kus hasatan min al-ardi warmi biha, ka ɗauki tsakuwa a ƙasa sai ka jefa ta, wa haisu tablugul hasatu yakunu laka, sai ya ce masa to duk inda wannan ƙasar ta isa, duk inda wannan ƙasar ta kai inda ta tsaya, to na shine naka. Wa ma'lumu anna misl hadha al-ba'a, ma'ana misl hadha at-tabai' qad yakunu fihi gararun 'ala al-ba'i wa qad yakunu fihi gararun 'ala al-mushtari. Malai ta abin da yake sananne a irin misalin wannan kasuwanci, tabbas zai kasance a cikinsa akwai ruɗawa, a cikinsa akwai mai garari abin da babu tabbas, a cikinsa akwai ha'inci, a cikinsa za a iya samun zalunci ma, ko ya zamto an ruɗu wanda yake mai siyarwa ko kuma wanda yake mai siye, abin zai iya faɗawa kansa asara. Sai yake cewa fa iza kana sa'idan arrami qawiyan wa yatamakkanu min ramiha masafatan ba'idatan, ya ce idan ya zamto jifan mai jifa din, wannan mai siya din da aka ce ɗauka ya jifa, idan ya zamto yana da ƙarfin jifa kuma zai iya jifa mai nisa, masafatan ba'ida kenan, zai iya ɗauka ya jefa abu da nisa, rubbama yakunu zalika fihi gararun bil ba'i, to a wannan lokacin zai iya kasancewa a samu cuta ga shi mai siyarwa, tunda ya jefa jifa wanda yake mai nisa har ya wuce haƙƙinsa ma. Wa iza kanat sa'idahu da'ifatan wala yatamakkanu min ar-rami rubbama tasqutu al-hasatu fi masafatin qaribatin jiddan, ma'ana qaribatan jiddan minhu, wa yakunu daf'un fi muqabil zalika malan kathira. Malai yake cewa kuma zai iya kasancewa idan jifan mai jifa ya zamto jifa ne mai rauni, baya iya jifa da nisa, wannan tsakuwa za ta iya faɗuwa a waje wanda yake na kusa-kusa sosai. To sai ya zamto a wannan lokaci mutum zai samu dukiya mai yawa ba tare da kuma ya haƙƙinsa ba, shi wancan kenan. Za a jefa tsakuwa ‘yar ƙarama, a jefa kusa-kusa kuma a bashi dukiya da yawa, tunda za a ce to ga 100,000 misali, Ga fili nan, amma tsakuwa za ka ɗauka. Idan ka jefa taku kaza, duk inda ka jefa, an taku ɗaya ne ma ka jefa shikenan an ci 100,000 ka. In taku 20 ne ko 30 ne kai ma shikenan, asara ta faɗa kan mai siyarwa ko asara ta faɗa kan mai siyi. To haka kasuwancin yake kasancewa. Min suwari bai'il hasati, sannan malai yake cewa yana daga cikin surori yanayin yanda ake bai'in wannan hasat din. Ya ta'arradu ahaduhum qati'an masalan min al-gadam ganam wa yaqulu uridu shatan, yaqulu lahu khuz hasatan warmi biha. Sannan daga cikin surorin yanda suke bin wannan irin wannan kasuwanci shine sai mutum ya bujiro da tumaki ko awaki da yawa, sai a zo a tara su a waje ɗaya. Idan aka zo aka tara su sai ya ce to ina son zan sai akuya guda ɗaya ko tunkiya guda ɗaya. To mai siyarwa sai ya ce to shikenan, ɗauki tsakuwa guda ɗaya ka jefi wannan tumakin. Fa iza asabatuhu min ashiyahi fa huwa laka bikaza. Sai ya ce to idan ka jefa wannan tsakuwa, idan ta samu wata akuya daga ciki ko tunkiya daga ciki, to an siyan maka wannan tunkiya din da kaza da kaza. Fa mislu hazal bai yatanawaluhu hazal ism bai'ul hasad. Yace irin wannan kasuwanci shi ma yana iya shiga a kira shi da bai'ul hasad, kasuwanci na tsakuwa kenan. Shi ma sai ka ɗauka ka jefi wannan abun nan tumakin, sai a ce to duk wacce ka jefa, ko ƴar ƙarama ce ko babba ce, an sayan maka da ita a dubu kaza. Wala suwarun kasira jiddan. Mala ya ce irin wannan kasuwanci yana da surori da yawa sosai. Waja'at shari'atul islam bin nahyi an zalik, to sai shari'ar musulunci ta zo ta yi hani akan haka. Li annahu min bai'il garar, domin yana daga cikin kasuwancin garari. Kad yakunu gararan bil ba'i wa kad yakunu gararan bil mushtari. Yakan iya kasancewa garari ga mai siyarwa ko mai siya. Za a iya cutar mai siyarwa ko mai siya. Wa natijatu haza kulli, yake cewa anna ahadal mutabayi'aini ya'kulu malal akhar bil batil. Natija dai ƙarshe, result, abin da wannan kasuwanci yake haifarwa da nau'o'insa gaba ɗaya shine zai zamto ɗaya daga cikin masu siye da siyarwan nan zai ci dukiyar ɗan uwansa ta hanyar da bata dace ba, ta hanyar da take ta zalunci, ta hanyar da musulunci ya hana. To shine ƙarshen natija dai abin da zai haifa wannan kasuwanci. Summa yatarattabu ala zalikum ma yatarattabu min al-udwani wal khusumat wash shana' wa ghayr zalik. Sai ya ce to daga ƙarshe sai a samu ma'ana a samu abin da zai haifar irin wannan kasuwancin, sai a samu an samu ya haifar da adawa, ma'ana gaba da juna, sai a samu kusuma da ai ta rigima da kuma ƙiyayya da juna saboda mai ha'incin da ya faru tsakaninsu, wane ya cuci wane. To daga nan kuma sai a kulla gaba da rigima da juna, ai ta rigima, ai ta rigima. To kaga ƙarshen abun bai haifar da abu mai kyau ba. To sai musulunci ya ce kada a yi. Izan qawlihi fil hadis, malaki cewa to idan haka ne faɗin da manzo Allah ya faɗa a cikin wani hadisi cewa naha an bai il hasati wa an bai il garar, manzo Allah ya hana irin wannan nau'in kasuwanci na hasat da kuma kasuwancin garari. Wa an bai il garar shine yake cewa haza yutabaru aslun wa qa'idatun jami'atun fil buyu'i yajibu an tura'i fi kulli bai'in an yahrisal mutabayi'ani ala yakuna fil bai'i gararun aw tagrirun bil akar. Yace to wannan yana iya ɗaukar, ana iya la'akari ko kuma ayi bayanin cewa wannan shine asali kuma shine ka'ida wacce take gamammiya a cikin wannan kasuwanci, wanda ya wajaba ga kowanne ɗaya daga cikin waɗannan mai siye da siyarwar su yi kwaɗayi akan me kada ya zamto kasuwancin da za su kulla a cikinsa akwai garari ko ruɗarwa ga ɗaya daga cikin mai siye ko mai siyarwa, sawa'an kana zalikum an ittifaqi aw lam yakun an ittifaqi. Kuma sai aka ce shin hakan ya kasance sun yi ittifaqi akan hakan ne ko kuma ba su yi ittifaqi akan hakan ba? Ko da sun yarda musulunci ya hana a ce to za ku zo ku kasuwancin da akwai garari a cikinsa da yarda kowanne daga ciki, To na musulunci bai yadda da haka ba, an hana. Wa inna ma mukhadi'atun wa muqatilatun min ahadi darafaini bil akari fa yuqi'ahu fi misli hadha al bay'. Kuma ya ce yana iya kasancewa wannan hanya ce ta yaudara da ha'inci da ake yi ga ɗaya daga cikin wannan ɓangarorin, ko mai siye ko mai siyarwa. Kuma a lokacin da ka zo ka ce ku yi kasuwanci da shi, za ka iya afkar da shi zuwa cikin wannan kasuwancin ba gaira ba dalili, ka afkar da shi, ka ruɗe shi, ka cuce shi daga ƙarshe. Wali haza ya da kulu fi nahyi an bai'il garar algishu bi jami'i suwarihi. Mala yake cewa saboda haka hani yana shiga dukkanin wani kasuwanci, kasuwancin da ya zamto a cikinsa akwai algusu da dukkanin surori da yanayin wannan kasuwancin da ya zamto an samu algusu da ha'inci a ciki, to yana shiga wannan ƙarƙashin wannan kasuwanci ko da ba a faɗa ba. Duk kasuwancin da zai zamto akwai algusu a ciki, in aka ce algus shine ha'inci, wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyamah, wanda ya ha'inci zai zo da abin da ya ha'inci zai zo da shi a ranar kiyama. Ha'inci yana shiga ɓangarori da yawa. Ɓangaren shugabanni suna ma'ana algusu algarar ke, wa man yaghlul shine mutum ya sa ci dukiya al'umma, to zai zo da ita a ranar alkiyama, adadin dukiyar da ya sata zai gammanta, zai ɗauko ta, ko gida ne, ko kuɗi ne, ko fili ne, ko menene. Sannan yana shiga wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyama wajen aikin mutum yana ha'inci, baya zuwa akan lokaci, ko kuma ba kullum yake zuwa ba, ko kuma yana ha'inci a wajen aikin nasa, shi ma zai zo ya bayani wa man yaghlul. Sannan yana daga cikin wa man yaghlul ya'ti bima yawm, ma'ana ya'ti bima ghalla yawmal qiyama, ɓangaren kasuwanci shi ma yana shiga. Ka zalunci ne, ka ha'inci ne wajen ƙulla alaƙar kasuwanci tsakanin kai da shi. Wa man yaghlul yati bima ghalla yawmal qiyama yana shiga tsakanin miji da mata. Ha'incin da ya faru tsakaninsu da cutar da ta faru a tsakaninsu, sai Allah ya tambaye ku. Tsakanin iyaye da 'ya'yansu shi ma sai an samu wannan. Duk wanda ya ha'inci wani daga ciki, iyaye ba su ba 'ya'yansu tarbiyyar da ya kamata ba, ba su ba su ilimin da ya kamata ba, sun sake su suna yawo a ko'ina, sai Allah ya tambaye ka. Wa man yaghlul ya'ti bima galla yawmal qiyama, me yasa baka tarbiyantar da su ba? Me yasa baka nuna musu daidai ba? Haƙƙi ne akan ka, wajibi ne ka ilmantar da su, ka ba su tarbiyya, ka kula da su. In baka yi ba sai Allah ya tambaye ka, haƙƙi yana kanka. Ƴaƴa wajibi ne akan ku, ku yi wa iyayenku biyayya, ku faranta musu, ku taimake su lokacin da suke da buƙata, musamman lokacin da suka waye gari suna da shekaru, girma ya kama su, suna buƙatar taimakon ku a wannan lokaci, ku kula da su, ku ɗauke musu dukkan nauye-nauyensu a wannan lokaci, ku kula da su, kada ku zalunce su, ma'ana ta hanyar al'uquq, saba musu da kuntata musu da sanya musu baƙin ciki. To in kuka yi wannan, sai Allah ya tambaye ku, sai ya kama ku, ya azabtar da ku akan wannan. To wannan shine ƙarshen ma'ana wannan yana shiga ƙarƙashin kai wannan aya da kuma wannan hadisi. Wali haza yadkhulu fi nahyi an bai'il gharar al-gishu bi jami'i suwari, fal gishu bi jami'i suwarihi min al-gharar. Mala yake cewa al-gusu da dukkanin surorinsa yana shiga ƙarƙashin kasuwancin garari, ayyan kanat suratul gishi, diyan da sura kowanne algusun ta kasance. Wal gishi lahu suwarun kathira jiddan. Mala yake cewa algusu yana da surori da yawa ƙwarai da gaske, yana da hanyoyi da ake yin sa, hanyoyi ne da yawan gaske, sawa'un fi bai'il at'ima aw fi bai'il aradi aw ghayr zalik. Yace shin wannan algusun yana iya kasancewa ne a cikin kasuwancin abinci, wajen sai da abinci, manja sai a ƙara mai ruwa, ko a ƙara masa azabibi a kalar da take abu mai kala sai a sashi, ko abinci a watsa ƙasa da tsakoyi a ciki don ya yawa da makamancin wannan, ko a haɗa mai kyau da mara kyau, Ko a haɗa jiƙaƙƙe da waye. Manzo Allah sallallahu ya shiga kasuwa, sai ya sa hannunsa cikin wani abinci, sai ya ga ƙasan jiƙaƙƙe ne, saman kuma busasshe. Ya ce, ya kai mu abincin wani abinci, ya haka kuma, me yasa kai haka? Sai ya ce, ya ma'aikin Allah, ai ruwan sama ne da ki wannan kayan abincin da nake siyarwa, don haka sai na ɓoye mara kyan a ƙasa, na sa mai kyan a sama. Manzo Allah ya ce, ai ba haka za ka yi ba, ka fito da shi fili mutane su gani, mai kyau wanda zai sai mai kyan ya siya, wanda zai sai mara kyan ya siya, amma kada ka cakuɗa. Manzo Allah yake ce, man gasha na falaysa minna, wanda ya mana algusu baya tare da mu, ya saba manzo Allah sallallahu, baya daga cikin koyawar manzo Allah ha'inci da koya aibin abin da mutum zai siyar, a fito da shi fili, wani a hakan zai gani ya siya. To shi yasa aka ce kasuwancin algusu yana iya shiga ɓangaren abinci da ɓangaren abin da ya shafi ƙasa ita ma, kamar yadda muka ji irin wannan misali, au gaira zalika ko makamancin wannan, suwarin kasira, surori ne dai masu yau jiddan. Fahiya kulluha muharramatun, ya ce dukkanin su baki ɗaya an haramta, wadakilatun fi ma naha anhu annabiyyu alaihi salatu wassalam min bai'il garar. Sannan kuma dukkanin waɗannan abubuwa za su shiga ƙarƙashin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hani a kansu na daga abin da ya shafi kasuwancin garari. Sai ce kazalikum mastajidda, ma'ana mastajida fi hadha zaman wa ma yusamma bi ta'amini at-tajari, sawan at-ta'aminu an as-sihhati aw at-ta'amini ala al-arwah aw ta'amini ala al-mumtalikat aw ghayr zalikum min al-umur, fa at-ta'aminu at-tajari bi kulli suwarihi Muharram, li'annahu dakilun fi ma naha anhu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam min bai'il gharar wa fi akli amwalin nasi bil batil, li'anna al-mu'mina sawa'un ala sil'atin aw ala murakkabatin lahu aw ala markabin lahu aw ala misli sihhatihi aw ghayr zalika min al-ashya'i allati qamat sharkatun ta'minun kasiratun tata'amalu ma'an nasi bi ta'amilatin at-ta'min. Sannan ya ba da misalin cewa dukkanin musamman abin da yake faruwa a irin wannan zamanuka, duk wani kasuwanci da za a ce to an lamunce maka za ka yi kasuwanci ɓangaren abin da ya shafi abin da mutum ya mallaka, ko abin da ya shafi dukiyoyi ko kasuwanci ko wani surori da za a ce to bari a zo a yi irin wannan nau'in da ya zamto akwai garari a ciki, nau'in da yake na kasuwanci ne amma babu tabbas a ciki. To wannan musulunci sai ya ce duk yana shiga ƙarƙashin wannan hadisi, kuma musulunci ya yi hani akan irin waɗannan abubuwa. Wala yastafidu minha shay'an abadan wa takunu ma'ana ashirkatu akaztuha bil batil minhu, wa qad yakunu akar dafa'u shay'an qalilan wa ya'khudhu muqabilan zalik malan da'ilan liyakuna hadha ihtiyaj wa hadha lam yahtaj. Saboda haka yake cewa baki ɗaya irin wannan abubuwa, idan aka irin waɗannan kasuwanci zai zamto daga ƙarshe an samu wani daga cikin wanda aka yi kasuwancin, wani ya samu dukiya mai yawa, wani kuma ya cutu, wannan ya samu alkhairi, wannan kuma an cuce shi. To sai musulunci ya ce duk irin wannan nau'in kasuwanci an haramta shi. Amma ta'aminu at-ta'awuni fa hadha la shafi, mislu an yajtami'a jama'atun ala an yadfa'u masalan hisata kulli shahrin aw kulli sana min babi at-tabarru, wa yaqulu law anna ahadan ihtaja li musibatin nazalat bihi aw dhalik wa yar'una dawabita tadbatu hadha al-amr. Yake cewa to amma idan ya zamto kaman agreement da za a yi abu ne da mutane 'yan unguwa, abu ne mai kyau a ce bari a zauna a kafa wani asusu na taimakon kai da kai, to wannan babu laifi akai. A ce to za mu sa wa kanmu wani lokaci duk wata ko duk shekara mu ajiye wani abu na kuɗi, a dinga tarawa, a dinga tarawa, idan wani abu ya taso wa ɗaya daga cikinmu, wata buƙata ko musiba ta same shi, to sai a masa aiki da wannan.
Idan misali wata rashin lafiya ta samu ɗaya daga cikinmu ko iyalansa, to sai a ce bari a ɗauko a taimaka masa adadin kuɗin da yake buƙata. Kaga wannan ta'awun ne, fa za ta aminun ta'awuni wa huwa dakilun fi babi ta'awun alal birri wat taqwa. Wannan yana shiga ƙarƙashin taimakekeniya akan nagarta da tsoron Allah da Allah yake cewa wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Ku yi taimakekeniya akan abin da yake nagarta da tsoron Allah. A ba da taimako akan wannan duk abin da ya zamto nagarta ne, ka taimaka a cikin wannan da tsoron Allah. Amma kada ku yi taimakekeniya alal ismi wal udwan, akan sako da ƙetare iyaka ta musulunci. To kaga wanda sai yake nuna ƴan uwantaka ta musulunci, akwai wannan ƴan uwantaka din. Ka ji cewa musulmi ɗan uwanka ne duk inda yake, abin da ya same shi ya same ka, ko dai na alkhairi ko na akasin haka. Idan na alkhairi ne, a taya shi farin ciki da munna, a yi masa addu'a albarka a ciki, domin Allah ne ya bashi, kai ma Allah zai iya baka. Kada kai bakin ciki akan wane ya samu wani abu kai baka samu ba. Allah ne ya bashi, kai ma an ka roƙa zai iya baka. Idan wani abu ya same shi na bakin ciki ko sharri ko musiba, kada kai masa dariya, kada ka ji daɗi, shamata tal'ada kenan, domin jarabawa ce daga Allah, ba ta iya wuce kowa, kai ma za ta iya faɗa kanka ko waninka ko naka. Saboda haka ka taya shi alhini, kai masa addu'a Allah ya yi masa da kuma kawo masa ɗauki akan abin da ya same shi. Amma yanda aka ce kana dariya akan wani abu, to ƙarshe sai abin ya same ka, ya dawo kanka. Idan ka ga wani abu wani ya same shi ko da wata sura, wata jarabawa da Allah ya masa, kai mai dariya, to ƙarshe kai ma sai Allah ya jarabce ka da irin wannan, ko dai ya jarabce ka a karan kanka, ko a cikin dukiyarka, ko a iyalanka, ko ɗanka ko matarka, ko wani daga cikin iyalanka, sai an jarabce shi da irin wannan abun. Fa idan hadha alhadis min jawami kalmin nabi sallallahu alaihi wasallam wa nahaihi an bai'il hasati wa nahaihi alaihi salatu wasalam an bai'il garari yufidu at-tahrim, wal aslu fi an-nahyi at-tahrim, wa aidan an-nahyu yaqtadi fasadu hadhihi al-qu'ud idza wujidat. Yake cewa wannan hadisi yana daga cikin jawami'i kalmin nabi sallallahu alaihi wasallam, tattararrun kalmomin annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma haninsa akan kasuwancin da aka kawo na wannan kasuwanci na tsakuwa da aka ba da misali a wannan hadisi, da kuma hani na manzo sallallahu alaihi wasallam akan kasuwancin da ya zamto akwai garari a ciki. Kuma da ƙarshe dai abin da yake fa'idantarwa hadisin shine haramci. Kuma asalin abin da yake ya zo an ce wannan haramun ne, to dama wannan yana fa'idantar da cewa wannan haramun ne. Kuma da ƙarshe idan aka samu irin wannan kasuwanci aka ƙulla shi, to sunan wannan kasuwanci lalatacce a musulunci. Duk kasuwancin da zai zamto akwai ha'inci da yaudara da cuta ga ɗaya daga cikin mai siye ko mai siyarwa, to musulunci ya rusa wannan kasuwanci. Musulunci bai yarda da irin wannan kasuwancin. Sako na ƙarshe a cikin wani hadisi sai yake nuna mana cewa a duk abin da ya zamto akwai garari, ko dai ɓangaren abin da ya shafi kasuwanci, ko ɓangaren abin da ya shafi auratayya, ko ɓangaren abin da ya shafi mu'amala da za ku yi ta tsakanin kai da ‘yan uwanka yau da kullum. To idan akwai wani abu abin da yake a ɓoye a dukunkune wanda ba a san shi ba, to musulunci sai ya ce kada ka kai kanka zuwa ga wannan. La yulgaqul mu'minu fi hujrin marratayn, ba a harbin mumini ko a soke shi a cikin wani rami su biyu. In dai mumini ne ya je ya ga cewa abu ya je waje kaza ya cuce shi, to ba zai sake koma ba in dai mumini ne. Inda wani abu ya same shi na sharri, to ya ɗauki mai izina, ba zai sake komawa wannan wajen ba. To saboda haka shi mumini koyaushe yana tafiya ala basira akan taka tsantsan wajen rayuwarsa, duk abin da zai gabatar. Musamman aka ce a taka tsantsan shine a takawa, ya zamto duk abin da zaka gabatar musulunci, shari'a musulunci ta yarda da shi, to shine taka tsantsan, shine takawa. Sai ka duba ka gani wannan abun musulunci ya yarda da shi, me zai haifar idan na aikata, menene ƙarshen sakamako idan na aikata wannan abun.
Sakamakon da zan samu a rayuwata da ta duniya da ta lahira. To shine abin da ya kamata, saƙon da ake bayarwa kenan. Sannan kuma da ƙarshe, an hana dukkan wani kasuwanci da ya zamto a cikinsa akwai abin da bai fito fili ba, akwai abin da ba shi da tabbas zai samu negative ko positive a cikin wannan abu, ko dai a samu alkhairi ko kuma a samu akasin haka, babu tabbas kenan. To sai wani irin wannan kasuwancin musulunci ya hana. Ya zamto an yi kulla kasuwanci akan abin da yake na tabbas. Hadisin da muka wuce a baya, masu siye da siyarwa idan suka zo suka bayyana komai na kasuwancinsu, a ce to wannan abun ga yanda yake tun daga farkonsa har ƙarshensa, komai aka bayyana a fili, suka yi gaskiya, to sai Allah ya sanya albarka da me alkhairi a cikin wannan dukiyar. Amma idan suka ɓoye, suka yi ha'inci da ƙarya, to sai Allah ya cire albarka wannan kasuwancin saboda rashin bayyana abu da kuma ha'incin da aka yi. Wannan shine a taƙaice wannan hadisi. Muna fata Allah ka amfana da mu, Allah ka shirye da mu, Allah ka fahimtar da mu abin da yake na daidai mai aiki da shi, abin da yake na kuskure Allah ka ba mu ikon gyarawa. Wanda suka mutu Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama. Dukkanin al'ummar musulmai, mu kuma idan mutuwa ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna. Shararruka da musiba, rashin tsaro, kama mutane da ɗabi'u miyagu da ake a cikin al'umman mu, Allah Maɗaukakin sarki ka kawo mana ɗauki, Allah ka yaye mana, Allah ka taimake mu, Allah ka kare mu. Allah Maɗaukakin sarki, duk wani ƙuncin rayuwa da tsadar rayuwa da ake ciki, Allah ka mana ɗauki, domin kai ne kake da iko akan komai. Allah muna roƙonka ka kawo mana ɗauki, ka yaye mana. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.